Shi yasa al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir ya kawo a cikin tafsirinsa cewa lokacin da Annabi Yunus ya fada a cikin teku, kifi ya haɗiye shi, sai ya zama yana cikin duhu, wato nau'i uku. Ga duhu na teku, ga duhu na cikin kifi, sannan ga duhun dare. Kaga duhu uku kenan ko? To amma sai ya kasance tunda Annabi Yunus ya fada cikin wannan teku, kuma duhu nau'i iri uku, wanda kowannensa matsala ne. Cikin dare a ce kana cikin teku malam, ko da kana ma cikin jirgi ne, ya yanayin yake? Ballantana ka fada cikin tekun, kifi ya haɗe ka. Mataki na uku kuma, shi kifin kuma yana can cikin me? Yana can cikin ruwa kuma. To sai Annabi Yunus ya riƙa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Yayi tai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya tausaya masa, sai mala'iku suka ji wannan addu'a da yake, sai suka ji wani sauti mai rauni. Sai mala'iku suka ce sautun ma'arufun ko sautun da'ifun ma'arufun min ardin ghariba, wani sauti wanda mun saba jin shi yau da gobe, sauti mai rauni amma daga wani wurin da ba mu san ko ina ba ne. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da su cewa ai bawana ne Yunus. Ya Ubangiji, Annabi Yunus, e kunji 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 abin da ya faru, laifin da ya mani, na tura shi zuwa ga wata al'umma ya masu wa'azi, ya kira su zuwa ga addini na da gaskiya. Ya yi wa'azi har ya gaji, ba wanda ya imani. Kafin in ba shi approval na barin garin, ya bar garin. Da haka sai na jarabce shi, sai kifi ya haɗe shi. Sai mala'iku suka ce ya Ubangiji, ba za ka tausaya masa ba, ka tseratar da shi daga wannan musiba, tun da ya kasance mai yawan biyayya, mai yawan ɗa'a da ambatanka a lokacin da yake lami lafiya, a lokacin da baya cikin damuwa? Sai Allah ta'ala ya ba wa kifi umarni, sai kifi ya zo ya amayar da shi a gefen teku. Shi ne Allah ya ce fanabadnahu bil ara'i wa huwa saqim wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yaziduna fa amanu bihi famatta'nahum ila hin. Allah ya tsiratar da shi, kuma daga ƙarshe mutanen nahi suka zo suka yi imani. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Kaga Allah ya ce fanada fi dhulumati, sai ya kira yana cikin duhu bayan duhu, zulumat. Da haka idan musiba ta samu mutum, to ya tuna da wa'annan abubuwa. Na farko, Allah Maɗaukakin sarki mai jin ƙai ne. Falyatadhakkar, wannan musiba ta same shi ya tuna anna Allah rahimun, cewa Allah mai jin ƙai ne. Arhamu min al-ummi bi waladiha, jin ƙan da Allah yake yi ma bawa ko bayansa ya fi girma sama da jin ƙai da tausayin mahaifiya ga ɗanta. Sannan abu na biyu, ya tuna cewa alimun, Allah Maɗaukakin sarki masani ne, ya san halin da kake ciki, ya san halin da kike ciki, ya san halin da nake ciki. Ko da ka yi addu'a ka ga nan take baka samu mafita ba, to amma Allah yana sani. Babu abin da yake buya ga Allah, kamar yadda wa'innan ayoyi suke nunawa da. Tunda kaga wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin wala habbatin fi dhulumatil ardi ko wa ma tasqutu min waraqatin wala habbatin fi dhulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Allah ya ce ƙwayar gero